Haka shari'a muke da wanda ya dake ni, ya gaggabci fuskata. NNPP, sabuwar Najeriya. To Ubangiji Allah ya ƙara ba mu sa'a, ya ba mu ya ƙara. To mu yanzu abin da muke so a garin Bichi, Alhaji Hamza ya zo ya muna takarar ciyaman a garin Bichi da izinin Ubangiji. In Allah ya da, saboda shi ya san ciwon mu, shi ya san waɗanda jajirtattun 'yan Kwankwasiya waɗanda ya kamata ya taimaka musu. Saboda shi Alhaji Hamza a yanzu ƙauye, birni da ƙauye, lungu da saƙo, ya san waɗanda suka yi wa Kwankwasiya wahala, ba wai waɗanda za a ɗauko waɗanda ba san wanda yake Kwankwasiya sosai sosai ba, za a ɗauko mana su yanzu yanzu na a ce su ne 'yan takarar ciyaman.
Gaskiya ne.
Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, kuma iya wuya, saboda wannan abin da ya same ni. Alhaji Hamza ya jajirce a kotu, saboda yanzu haka shari'a muke da wanda ya dake ni, ya gaggabci fuskata. A yanzu haka ba abin da zan ce da Alhaji Hamza da shi da makarrabansa sai godiya. Allah ya saka musu da alheri. Alhaji Hamza ya zo ya muna takarar ciyaman. In dai Alhaji Hamza bai zo ya muna takarar ciyaman ba, ko ni sai zan ƙara